Wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Lahadi, 9 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan 11, shekara ta 2021 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Sahih Bukhari, wanda muna cikin bayani dangane da kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kafin mu ɗora, dama mun yi bayani cewa za mu kawo cikakkiyar kisar yadda abin ya faru tun farkon yarintarsa da yadda ya yi ta fama da 'yan uwansa, da irin shawarwarin da mahaifinsa ya gaya masa, da kuma abin da yake tsammanin wato zai same shi, ya kuma ba shi shawarwari a matsayinsa na annabi, Annabi Yaqub, baban Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kuma dai da ƙarshe dai sai da abin da ake gudu ɗin ya faru, sannan kuma alherin da ake tsammanta masa ya kuma same shi. A cikin Suratu Yusuf tana da ayoyi, aya ta kai 111. Allah ya ba da labari, musamman surar aka ce mata Suratu Yusuf alaihi salam. A ciki Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fara yin magana wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin, sai kuma yi magana akan wannan alqur'ani da a cikinsa ne zai kawo labari, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Sai Allah ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, za mu baka labari mafi kyawun labarin kissa, za mu yi maka wahayi ta hanyar wannan alƙur'ani. Allah ya fara bashi labari, ya ce ka tuna yayin da Annabi Yusuf yake gaya wa mahaifinsa wata rana ya yi mafarki, ya ga taurari guda 11, ya ga rana, ya ga wata, duk suna masa sujjada. Wannan shine farkon abin da Allah ya fara nuna wa Annabi Yusuf ta hanyar mafarki, tauraro guda 11. Sannan aka nuna masa rana, aka nuna masa wata, dukansu gaba ɗaya suna masa sujjada. Yaya rana za ta yi masa sujjada? Yaya wata za ta yi masa sujjada? Yaya taurari za su? Allah shi ya bar wa kansa sani. Ya dai nuna masa a mafarki suna yi masa sujjada. Idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Da ya gaya babansa, sai mahaifinsa ya ce to ya kai ɗana, wannan mafarki naka kar ka gaya wa ‘yan uwanka, kar ka gaya musu don za su yi maka kaidi. Kuma lalle shi shaiɗan mabayyanin adawa ne ga mutum. Ka ɓoye wannan mafarki, kar ka gaya wa kowa. Kaga tun farko duba magana irin ta annabta, ya ce za su yi maka kaidi. La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Yace Allah ne zai zaɓe ka ya kai Yusuf, zai girmama ka, kuma ma zai baka ilimin sanin mafarki, zai kuma cika ni'imarsa a gare ka da iyalan Yaquba kamar yadda ya cika wa ainihin iyayenka da suka gabata, kamar yadda muka karanta ayar jiya, wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu, ya ce Ibrahima wa Ishaqa, inna rabbaka alimun Hakim.
Kuma zai masa ni'ima kamar yadda ya yi wa kakanninsa, iyayensa. Kaga bai ce masa kai tsaye za ka zama annabi ba. Magana ce ta manya ta girma. Wannan magana tana nuna cewa su annabawa Allah yana sanar da su abubuwa. Yanzu wannan tun yana yaro ƙarami ne fa kafin ya zama annabi. Kar ka gaya masa mafarkin nan, saboda ɗan adam yana da kaidi, yana da abin nan. To daga nan malamai suke cewa yanayi na zamantakewa na rayuwa sau da yawa ɗan adam in Allah ya hore masa wata ni'ima, to ya ɓoye ta, kar ya zo yana ta bayyana ta. Dan lalle mutane wani in ya fahimci Allah ya maka wata ni'ima, shi kuma lokacin ka hana shi bacci, sai ce yanzu wane ya yi kaza, yanzu wane ya mallaki kaza. To shi yasa musamman a irin wannan zamani na fitina, wannan zamani da yake cike da wato rashin tabbas. Yanzu wannan annabi yake gaya wa ɗansa da yake tsammanin ga yadda zai zama, ya ce ka rufe ka ɓoye. Kar mutum ya zo yana bayyana kaza kaza kaza, har ma wataƙila ya ratsa da alfahari. Ka rufa mana asiri, Allah ya rufa maka asiri. To shine Allah yake ba wa labari wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce lallai fa laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisa'ilin. Lallai kissar Annabi Yusuf da shi da ƴan uwansa wasu ayoyi ne ga masu neman labarin menene haƙiƙanin abin da ya faru. To ga abin da suka fara kai wa babansa farmaki su ƴan uwan wato Annabi Yusuf kenan wanda muka lissafa jiya. Sun gaya wa babansu Annabi Yaqub kenan, suka ce mun lura cewa da Yusuf da ɗan uwansa, babanmu ya fi son Yusuf, ya fi son ɗan uwansa a kanmu, alhali kuma gashi mu gida ɗaya muke, jama'a ɗaya ce muke. Gaskiya babanmu yana cikin ɓata mabayyani. Subhanallah. Allah ya ƙaddara sun fito fili sun faɗi damuwarsu tun kafin a yi komai. Kuma dama haka rayuwa take malam, wani lokacin mutum zai maka wani abu, sai Allah ya murɗi bakinsa, sai ya saki baki, sai ya ce kaza. Kuma in Allah sa da sai ka ga in Allah ya zo da kaddara sai ga ya maka wani abu, ko kuma ka ji an kunno maka wata wuta, ko kuma an kulla maka wani tarko, sai ka tuno ai daman wani ya taɓa ce min kaza. Jama'a ku rinka gane rayuwa, jama'a ku rinka fahimtar rayuwa. Ɗan adam abokin zama yana da wahalar sha'ani. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا, suka ce wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. Take suka ce babansu yana kan bata, ya bata. Annabi, annabi ku ce yana kan bata, annabi. Inna abana lafi dalalin mubin. Kawai sai suka yi hukunci, suka ce wannan Yusuf ɗin ma mu kashe shi, mu kashe shi, ko kuma ɗauke shi mu je mu wullar da shi, mu jefar da shi a cikin wani daji, uban ma ya daina ganin sa gaba ɗaya. Daga baya kawai kuma mu dawo mu nuna mu mutanen kirki ne, mu ba mu yi ba. Mu yi wannan barna kuma daga baya mu dawo mu mai da kan mutanen kirki. Ashe kun yarda cewa wannan abin da kuka yi kenan ba aikin kirki ba ne. Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Sai wani a cikin su ‘yan uwan sai ya ba da shawara, ya ce a'a, gaskiya bai kamata mu yi wannan aikin ba. Waye wannan? Shine Yahuza a cikinsu. A cikin ‘yan uwan Yusuf ɗin akwai Yahuza, kamar yadda malamai suke faɗa. Kar ku kashe Yusuf, kawai ku ɗauke shi ku jefa shi a wata rijiya mai zurfi mai duhu.
Idan matafiya suka zo, in yana da rabon nisan kwana, sai su tsince shi. Masu ɗiban ruwa, masu bayin dabbobi, tunda hanya ce, rijiya ce akan hanya, za su ɗauke shi su tafi da shi. Ku yi haka, gaskiya ni ina so in ba ku shawara, da kun yi haka kar mu kashe shi. Qala qa'ilun minhum la taqtulu yusufa wa alquhu fi ghayabati al-jubbi. A wata ƙira'ar fi ghayabatil jubbi, ku jefa shi a rijiya. An ce ghayabatil jubb ko ghayabatil jubbi, ana nufin rijiya wacce take mai duhu, mai zurfi. Ba'du sayyara, wasu matafiya, as-sayyara ana nufin al-musafiri, matafiya in sun zo sai su tsince shi. Ku yi in dai za ku yi wani abu na kaidi wa Yusuf, to ni ina ba ku shawara, wato ku yi wannan kawai. Shikenan suka haɗu. Wannan kwamitin ne aka yi duk gida gaba ɗaya jama'a. Ashe ana iya haɗuwa mutum uku, huɗu, biyar, shida a ƙulla wa wani mutum ɗaya kaidi a gida, a haɗe masa baki kuma ‘yan uwansa. Ashe zai iya yiwuwa, ashe zai iya faruwa. To in ya faru a kanka ko a kan wani, to kada ka yi mamaki. Laisa bi gharib, ba abu ne bako ba. To yanzu ya za a yi? Sai suka ce mu je mu yaudari babanmu, mu ce ya ba mu Yusuf ɗin nan, ya yadda da mu, ya ba mu shi, mu tafi da shi daji, mu je ko kiwon dabbobi, ko mu tafi yin itace, ko mu tafi yin kaza, kawai mu je mu yaudare shi. Malam, duba makarin ɗan adam. Ko mu gaya masa cewa za fa mu tsare shi. Qalu ya abana malaka la ta'amanna ala yusufa wa inna lahu lahafizun lanasihun. Ya baba, yanzu ga sunan sun zo jam'in su gaba ɗaya. Shi Yusuf fa duk bai san wannan abu bawan Allah, ka amince mana mana, ka ba mu wannan ɗan uwa namu, za mu tafi da shi, kuma mu insha Allah za mu kula da sha'aninsa, shine lanasihuna, za mu kula da sha'aninsa kuma za mu kula da maslaharsa. Gobe za mu fita, za mu je mu yi shawagi, za mu je mu ɗan yan wasanni, za mu je daji. Don Allah ka ba mu shi mu tafi da shi, mun yi maka alƙawari za mu kiyaye maka ɗanka. Arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. A can suka ce wa inna lahu lanasihun, a nan suka ce wa inna lahu lahafizun. Ba mu shi kawai mu fita da shi, za mu shiga sahara da shi, tun da wurin su wurin sahara ne, za mu yi wasanni. An ce wasannin da suke zuwa suke suna ta koyan harbi haka, sai a sa sai a zo kamar dai yadda yara suke, sai a sa target akan wani abu, sai a ta harba da kibiya. Wanda ya harbi ya ci, wato ya bugi target ɗin, sai a yi ta masa murna a ce ya ci. Irin wannan wasanni da sauransu. Sannan su je su ta hawa itatuwa, suna tsintsinkan 'ya'yan itatuwa suna ci. Baba, ka ba mu shi mu tafi da shi. To, Annabi Yaqub yana cikin ɗarɗar, sai ce ka ni fa ba na son ku tafi da yaron nan, saboda ni ina jin tsoron kar ku je kuna wasan ku kuna abun ku, ku je ma ku ƙyale shi ma kura ta cinye mun shi. To ba yanda za a yi, shi ma dai Annabi Yaqub dai Allah ya ƙara daraja da ɗaukaka dai, wato ya ɗan nuna musu dai wani abu dai da za su gane gaskiya yana son yaron. Ni ba na so ku tafi da shi, kalan ku je ku ƙyale mun shi, kura ta zo ta cinye shi, alhali kuna gafale ba ku mai da hankali ba. Ka duba wani ikon Allah, Allahu akbar. Wato sai Allah ya sa shi ma a bakinsa sai ya faɗi wani abun da wato za su zo su aikata wannan abu. Ko satan ansa suka samu ne, suka ce to bari su je, sai su ce masa ai kuran nan da kake tsoro dai ta cinye ɗanka.
Ba na so, ina jin ba daɗi ku tafi, tafiyan ku da za ku yi da Yusuf, ni kan ba na so, ban jin daɗi kwata-kwata, kuma ina jin tsoron kada ainihin wato dabbobi ko kyarkeci, tunda a daji ne akwai namun daji, akwai kuraye, akwai su zaki, kyarkeci ta zo ta cinye mai shi, ko kuma kuna can kun shagaltu da wasannin ku. Sai suka ce haba haba baba, yaya ma za mu yi mu bari kyarkeci ta zo ta cinye shi, muna yan uwa, muna cikin jama'a? A in dai haka ne ai mun yi hasara, ai mun yi hasara. Qalu la in akalahu dhi'bu wa nahnu usbatun inna idan la khasirun. In dai muka bari kura ta cinye Yusuf ko kirkici ya cinye Yusuf, kuma muna ƴan uwan juna jama'a, to ai mun yi hasara, mun nuna gajiyawar mu kenan. Kar ka ji tsoro, ba mu shi kawai mu tafi da shi. Shi kamar da aka zo a tarihi aka ce kullum in dai dattijon ya fito, to Yusuf yana kusa da shi. Eh, Yusuf yana kusa da shi. A'a, ku yi masa uzuri, ku yi masa uzuri. Ka san me? Annabi ne shi. Allah ya sanar da shi abin da bai sanar da sauran mutane ba. Sannan kuma Allah ya nuna masa wannan ɗan nasa a cikinsu shine Allah zai ba shi girma, kuma annabi ne. To wai so yake wannan ni'imar da Allah ya masa ta annabta a cikin ‘ya'yansa ma Allah ya daɗa ba wa wani ya zama annabi. Don haka bari ya sa ido ya kula da shi. Sannan kuma dole ya ji wata ƙauna ta musamman a tattare da shi tunda shi annabi ne. Ga ni annabi, ga kuma ɗana ma annabi. Waɗancan kuma kaga ba annabawa ba ne a bisa ƙauli daga cikin aqwal ulama. Ba wai wani abu ne na son zuciya ba, annabi bai zai son zuciya ba. Duk wannan kisa da muke gaya muku, kar ku manta fa annabi Yakubu annabi ne, duk abin da ya fa daga Allah ne. Dan kar wani ya je ce ka ai an nuna bambanci, ka ai an yi kaza, a annabi ne. Aka ce nabiyun bi ghairi wahyi la yatasarrafu, annabi baya tasarrufi ba da wahayi ba. Da haka kar ku ɗauka ko ya keɓance yaron ya nuna masa wani bambanci, wannan shine kaza kaza da sauransu. Shikenan yayin da suka tafi da shi, ya ce to ku tafi da shi, ku je. Annabi Yaƙub ya ce ku je, ku kama hanya ku tafi da shi. Wallahi baya so ma, baya so. Haka suka ɗauki yaron nan suka tafi da shi. Kawai sai suna fita wajen gari suka je suka samu wata zabkekiyar rijiya mai zurfi mai duhu, suka ce kawai mu dunkule yaron nan mu je mu jefa shi a ciki. Lokacin da suka zo za su yi masa wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi ya jiya a ransa cewa wannan abin da suka yi maka sai wata rana ka zo ka tsaye da su, ka ba su labari, kun tuna lokacin muna yara muna kaza, kun mun kaza, kun mun kaza, kun mun kaza, ku ne ko ba ku ba ne. Ya ce sai sun zo sun baka labari, sun nemi wa'azi, sai sun zo sun nemi afuwarka. Sau da yawa za a zo a shirya ma wani makaru, Allah ya tsallakar da kai, kuma kana sane da makircin wanda suka zo kuma suka yi maka makircin, Allah ya mai da su ƙarƙashin ƙasa. Jama'a ku gane wani abu guda, sunnar rayuwa ku fahimce ta. Duk mutumin da yake da matsayi da muhimmanci a cikin al'umma, to akwai kuma masu neman ransa. Ba sai malamin addini ba, ba sai duk wani wanda yake mai matsayi ne a cikin mutane. Wannan sunna ce ta rayuwa. Duk wanda Allah ya ɗaga shi yana da wata dama, to sai ya samu wasu maƙiyan da su ko burinsu a rayuwarsu ya za su raba shi da wannan rayuwar. Wannan za a Za su wula shi a cikin rijiya, shi kenan zance ya ƙare. Kuma wallahi sai sun jefa shi. Malamai suka ce alquhu liyamuta, asali sun jefa shi a rijiyar ba don ya rayu ba ne, a'a, don ya mutu ne. Ba su zo suka yanka shi kai tsaye ba, suka ce sai sun wulaƙanta shi, sun tozarta shi, su kama shi yana kuka, yana ji, yana gani, a tsunduma shi a rijiya, ya tozarta, ya wulaƙanta. Suka sake shi cikin rijiya, ya faɗa cikin ruwa tsundum. Sai Allah ya sa rijiyar tana da wani kogo mai faɗi, sai ga wani dutse a cikin rijiyar, dutse a cikin rijiyar. Sai ya yi linƙaya, ya ɗago, sai ya zo ya zauna a kan dutsen. Ya yi tagumi yana jiran mai Allah zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin daji a jefa ka a rijiya ba kowa, a tafi a barka. Ga ruwa nan, Allah ya taimake shi ba wani mugun ko maciji ko wani mugun abu. Allah ya kiyaye rijiyar bata bulbulo bulbulowa, ruwan har ya zo ya mamaye shi ba. Ya je ya zauna a gefen, a cikin rijiyar akwai kogo, sai ya je zauna akan dutse. Wa auhayna ilayhi latunabbi'annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Allah ya ce muka yi mai wahayi, muka masa ilhama ko kuma wahayi na haƙiƙa. A daidai lokacin kun san shekara sana shekara 17. Yana ɗan shekara 17 suka yi masa wannan aiki, suka tsundume shi a cikin rijiya. Wasu sun ce bai ma kai shekara 17 ba. Amma Allah dan ya kwantar mai da hankali tun a lokacin ya fara yi masa wahayi, ya sanar da shi cewa wannan abin da suka maka za ka kuɓuta, za ka tsira, kuma sai ka zo ka kira su, ka musu labari, ka ce ga abin da suka yi maka. Alhali ba su san halin da kake ciki cewa Allah zai mai da kai annabi ba. To, jama'a sun jefa shi a rijiya ko sai mai buƙata ta biya. To ya za a yi yanzu? Za su koma gida. Za a koma gida, za a tafi gurin tsoho, shi kuma dattijo in an je kuma dole ya tambayi ina ɗansa. Kawai sai suka tafi, yamma tana yi liƙis, sai suka tafi gida. Abun mamaki malam, duk suka haɗa bakinsu suka fashe da kuka. Kuka, kowa kuka yake. Suka gigita dattijon nan malam, Annabi Yaqub. Suna ta kuka, ya ce me ya faru? Allah ya ce wa ja'u abahum isha'an yabkun. Suna kuka. Isha a nan ayar ana nufin waqtul masa, da yamma ne suka zo. Yamma liƙis sai suka zo suna ta fasa kuka. Me ya faru? Suka ce ya babanmu, ai mun tafi muna yin tsere, muna koyan harbi, muka bar Yusuf yana zaune a wajen kayayyakinmu da suturarmu, kawai kura ta zo ta kama shi, kawai ta fisge shi, ta cinye shi. Amma fa ba yadda da mu za ka yi ba, ko da ma gaskiya muka faɗa. Yaya aka yi dai suka faɗi wannan kalma? Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'bu. Yace suka ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin.
Masa kamar adadi ta miliyan kaza. Suka ce kaga wannan duk ya bubbuɗe fat fat fat, duk ya dudduba, lafiya lau, mai kyau ce. Ce ga kuɗi nan adadi kaza saboda yawansu. To ya ga zai samu alheri. Shi malam ka tattare kuma da aka zo gurin sai aka haɗa har da 'yan sanda. Ga police, ga 'yan sanda, ga komai aka zo aka nuna wa ɗaya ya ce abin ya za a tura musulmi a musu rantsuwa. Da gani ya tambayi yaro ce ba matsala, ba matsala, komai daidai, komai daidai. Shi kenan ya ɗauki waya fas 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 ya an taya musu kuɗi naira. Je da mota za a je a ɗauki kuɗi. Kafin a yi yaya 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 aka nemi mutanen aka rasa. Ina jami'an tsaron, ina gidan, ina wa, kawai aka yi gida a buɗe. Ya aka yi aka ashe sun fita ta baya. Kuma iska ce kurum. Naira miliyan 170 da wani abu. Ya aka yi shiri ne kawai. In mutum yana so zai cuce ka, wallahi malam, ba abin da zai kuɓutar da kai sai Allah. Kuma duk wayanka wallahi wani ya fi ka wayo. Kar wani ya yadda ba ni sunan shi ya alfahari ya ce ai ni ba isa ai mun kaza ba, ai ni kaza ni kaza, kai dai Allah ya kare ka. Yanzu wani da aka zo za a cuce shi, sai aka ɗauko masa hoton wani mutum babba, sai aka kawo masa shi. Ai ana canja fuska. Wannan fuskar da kake gani, in na ga dama zan iya zuwa da wata har in gama karatun nan ba za ku gane wani abu na sa ba. Ana saka fuska. Yanzu kai ɗin sai a ɗauko hoton fuskar ka a ƙera ta, ana yi a sa ta da gemunta da komai. Yi magana kaga ai wane ne, ga hotonsa ga komai. Ba wai hoto gashi a zahiri ma yana magana. Aka shirya dil ɗin, aka yi komai. Kai fa kana ganin da shi kai magana. Ai malam, bayan an tashi an tafi sai aka zo aka ce ai wannan ba shi ba ne, ai boge ne, ai wani ne ya ɗauki kamarsa. Yo a lokacin ma wani ai yana wuri kaza ma ba bai san da. Don Allah ba shi ba ne, wallahi ba shi ba ne. To ka duba bala'in mu ya kai ga har akan iya zuwa a saci kamar ka. Kai ɗin nan a ɗauki kamar ka, a nemi irin hularka da irin rigarka da irin fuskarka, a zo a zauna a shirya wani dil saboda a samu kuɗi. Kuɗi. Ana neman kuɗi sai a kashe kuɗi don a samu kuɗi. A kashe kuɗi a yi shirin da za a yi saboda a karɓi kuɗi a wajenka. Kana da wata dabara in dai ba ka rinƙa yawan addu'a da salati ba. Yanzu ku duba dattijan nan, annabin Allah ne annabi Yaqub. Duba hikimomin da ya gaya musu, ni fa ba na son matsala kaza kaza, suka ce ba. Amma ka duba tun a wancan lokaci sun iya shirin yaya za su yi. Suka ɗauko rigarsa suka zabga mata jini, suka taho da ita suka ba wa mahaifi. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib qala bal sawwalat lakum anfusukum amra fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Suka miƙa mai rigar, shaidar cewa kura ta cinye Yusuf. Ya kalli rigar nan ya ce kai, ku dai rayukan ku dai sun shirya muku abin da suka shirya muku, amma zan yi haƙuri kuma Allah nake neman taimako akan duk abin da kuke sifantawa, kuke ainihin wato ambatawa dangane da al'amarin Annabi Yusuf. Shikenan ya haƙura. Bari ka ga amfanin haƙuri malam. Za ka iya yin haƙuri amma abun yana damun ka, haka rayuwa take dama. Wani a yi haƙuri, a yi haƙuri, amma abun yana damun ka a ranka. To kuma in Allah ya so yarda, in ka yi don Allah sai Allah ya baka mafita. Wani bawan Allah ne ɗansa ya mutu, mai kula da shi, mai ɗaukar nauyinsa, mai taimaka masa, mai masa kaza, dattijo. Muna masa ta'aziyya, yana kuka, yana kuka. Na ce da shi, na ce Alhaji ka yi haƙuri, ka manta. Sai ce a a a a a a malam, a a malam. Ya ce haƙuri.
Dai ka gaya mun zan yi haƙuri, amma batun in manta bai zai yiwu ba. In manta wani ya mutu, in manta, ka ce in manta malam? Ya ce bai zai yiwu ba. Amma zan yi haƙuri a dole ba yadda zan yi. Sai fashe da kuka. Sai fashe da kuka. Na'am, sai a hankali. In wani jarrabawar ya zo ya bi da kai, ya tafi da kai wata jarrabawa, to kana da buƙatar ka yawaita zikiri da karatun Qur'ani kafin ka zama settle. Wallahi kafin ka samu nutsuwa. Malam, wasu daga nan ake tafiya da imaninsu. Kurum sai mutum ya muna na Allah zato, sai ga to tunda an masa kaza ma ai shine shikenan. Shikenan halaka ta zo ƙarshe. Akwai masifar da in ta zo maka fa malam, kawai dai kana buƙatar dai a yi ma addu'a. Ya ce to ina neman taimakon Allah. An jefa shi a rijiya, an tafi. Baba Annabi Yusuf, Annabi Yaqub ya haƙura. Yanzu Annabi Yusuf yana ina? Yana rijiya. Ya mutu yana raye ba a sani ba. Ana cikin wannan yanayi, bayan sun tafi sai ga matafiya sun zo za su wuce, sai suka ce kai, bari su tsaya su sha ruwa da su da dabbobinsu. Suka zura guga da igiya, suna zura guga suna ƙoƙarin jawo ruwa. Suka ja, suka ja, suka ja, sai suka ji kamar ta maƙale ne. Suka ja dai, sai suka ji tana tahowa, amma ta yi nauyi da yawa. A'a, suka ce to bari mu kama, bari mu jawo mu gani me ya faru, kifi ne aka kama ko me. Waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa. Qala ya bushra hadha ghulam wa asarruhu bida'a wallahu alimun bima ya'malun. Shikenan suka zura gugarsu, suna zura guga. Addalu shine guga. Annabi Yusuf kawai sai makale wa guga. Suna jawowa suka leƙa, sai suka ga ashe mutum ne, ba su tsorata ba. Allah ya so ya kuɓutar da shi malam. Kawai sai suka ce a albishir, ga wani yaro nan wallahi muka samu. Hada gulam, yaro ne matashi. Sai wani a cikin sai ce a bawa ne ya gudo, gudajjen bawa ne ya gudu. A wajen gudu ya je faɗa rijiya ko ya zo ya ɓuya. Ka ji wani ikon Allah? Malaman tafsiri suka ce a lokacin da wannan matafiya za su zo su ɗauko Annabi Yusuf daga rijiyar, ashe wai ƴan uwan Annabi Yusuf ɗin suna zuwa kewaye da shawagi, suna wasanninsu a wajen rijiyar su gani yaya in an zo jan ruwan nan ko an zo ɗiban ruwa za a fita da shi, ko ya mutu ko yana raye. Suna nan suna jira, sai kuma suka ga gashi an ɗauko shi an fito da shi. Allah ya ce wallahu alimun bima ya'malu. Ka ji malam, wallahu alimun bima ya'malu. Allah masani ne da duk abin da mutanen nan suke aikata. Kai ma duk abin da za ka yi, ka sani Allah mai sanin abin da kake aikatawa ne na alheri ko na sharri. Ka yi da yawa ko ka yi kaɗan, ka yi na kirki ko ka yi na banza. To suka ɓoye al'amarin Yusuf, suka ce shi ne wasan bida'a. Suka ce ai wannan bawa ne, gujajjen bawa. A wata riwaya malamai suka ce ‘yan uwan Annabi Yusuf ɗin sun zo gindin rijiyar, sai suka gaya wa waɗannan matafiya, suka ce ai wannan bawan, gujajjen bawan, guduwa ya zo ya faɗa a nan. Wallahi har yanzu ba su ƙyale shi ba fa. Mai maka makirci malam bin ka yake, da ya ga kayi kura sai ya daɗa binka. Kamar mai sihiri ne, malamai suke cewa Wanda ake mai sihiri to ana bibiyarsa, ana da jaddadawa. In yayi magani ya karya, sai a daɗa sakewa. In yayi magani ya karya, a daɗa sakewa. Wai dole ne sai an kasara ka, an tsugunar da kai, kar kai komai. Shikenan. Wa sharawhu bi thamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Wai yau abun mamaki a karan kalla, sai ga Annabi Yusuf ana cinikinsa, za a sai da shi. Kuma cinikinsa za a sai da shi da farashi bi samanin bakhs. Allah ce da rahima, wasu 'yan dirhamai ba su kai sun kawo, ma'aduda, ƙididdigaggu. Sai gashi ana ta bargaining, ana ta tattaunawa ya za a yi a sai da shi. Aka yi kuɗin Annabi Yusuf malam. Yana kallo, ɗan uwa bawan Allah. A wata riwaya malamai suka ce aka ɗauko Yusuf aka kawo shi Misra. Daga inda aka yi masa wannan abu aka kawo shi garin Misra dai da kuka sani. Aka kasa shi a kasuwa da dinari 20 da takalma guda biyu da riguna guda biyu. Kuɗin Annabi Yusuf kenan. Allah ya kaddara masa bayan an siye shi, yana shiru bai ce komai ba. Har yanzu kaji Yusuf ya yi magana? A'a. To me zai ce? Ai lokacin bai da iko. Ai in masifa ta faru malam, sai dai ka ji shiru ɗin da baki. Komai ba za ka faɗa ba. Sai yadda aka yi da kai. Gashi nan kuna gani yana faruwa. Duk inda ka kai da isa da waye, wallahi in ka shiga hannun wasu sai yadda aka yi da kai. Kuma wallahi malam ba aljanu ba ne, yan uwanka ne mutane. Wanda ya saye shi ana ce da shi Sarki Kitfir. Sarki Kitfir, sarki ne ya saye shi. Kaga Allah ya taimake shi da aka zo sayan sa sai aka saye shi a gidan sarki. To shi sarki da ya saye shi sai ya je ya ce wa matarsa Zulaikha, sunanta Zulaikha, sai ne da Hausa ake cewa Zaliha, ba daidai ba ne, Zulaikha shi ne. Ya ce ke wannan yaron ki girmama matsayinsa, ki kula da shi. To kaga Allah ya fara kawo masa courage kenan. Shi ba da ya saye shi ba bai san ko meye ba, sai ce ke a kula mun da wannan yaro, lalle a kula da shi, wataƙila zai mana amfani, mu riƙe shi a matsayin ɗanmu duk da ba mu muka haife shi ba. Allah ce kamar haka muka ba wa Yusuf dama, an saye shi, sarki ya saye shi, ashe za a waye gari ya zama shi ne sarkin garin. Ya ce kuma muka sanar da shi ta'awili na wato mafarki. Allah ya ce wa qala alladhi ishtarahu min Misr limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ardi wa linu'allimahu min ta'wil al ahadith wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah shine mai rinjaye akan al'amuransa, amma da yawa daga cikin mutane ba sani ba. Lalle ko Allah mai rinjaye ne, mun gane Allah mai iko ne, mai rinjaye ne akan lamarin Annabi Yusuf. To yanzu dai ga Annabi Yusuf a gidan sarki, kuma sarki ya ba da wasiya wa matarsa, ya ce a kula da shi. Ashe ita ma mata yau ta samu nama ne, ita ma mata za ta kama nata harkar kuma. Ku duba jarabawa da to kuna jin dai labarin ko? Kun ji ibtila'i ko? Kun ji jarabawa ko? To yanzu ga Yusuf a gidan sarki. Ai tsammanin ka ya samu kulawa, ya samu kaza, sarki yana son sa, an ce ai kaza da sauransu. Matar sarki a ce an ce sarki ya ce a kula da kai. Allah ya ce ya ci gaba da girma, Allah ya bashi hikima, Allah ya bashi ilimi. Ya ce kamar haka ne muke sakayya wa masu kyautatawa. Walamma balaga ashuddahu. Wannan kisar malam.
Zo ya zama shugaban ƙasar kana raye. Shikenan Allah ce muka bashi, muka yi mai sakayya. To me abu na gaba? Ba sai matar sarki ta fara neman sa ba, wal iyadu billah. Kamar ya nema neman ta lalata da shi. Ta zo ta kama malam, ta sa Yusuf a cikin ɗaki, ta bi ƙofar sarki ne, duk kowa ya san gidan sarki akwai ƙofofi, daga wannan akwai wannan turaka, daga wancan akwai wannan, haka tsarin gidan sarakuna yake. Ba a shiga gidan sarki directly ka tafi wurin sarki, ba zai yi ba. Kuma duk babban mutum haka yake gidansa, sai ka je can, ka je can, ka je can. Malam, matan nan ashe Annabi Yusuf bai sani ba, duk ta butai ta sa sakata kilif kilif kilif, tana tura, tana rufe, tana tura, tana zuwa. Allah ya ce rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwaba wa qalat hayta lak wa hayta lak. Wacce Annabi Yusuf yake gidanta, wannan matar Imratul Aziz kenan, Zulaikha din, kawai sai gashi ta zo ta neme shi lalata. Allah ya ce ashe tuntunin ma ta rufe ƙofofi, ya yunkura zai tafi ya ga ƙofa a buɗe gidansu. Ta ce bismillah, halumma, zo ka yi ta'adi, a'udhu billah. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. النبي يوسف يقول ina ma'aza Allah, kamar ka ce a'udhu billah. Tana masa magana sai ce a'udhu billah, ai wannan mai gidan mijinki, innahu rabbi, kalmar rabbi ana nufin sayyidi, shugabana ne. A wannan fassara ta farko kenan, rabbi rabbul bait kenan. Ai wannan mai gidana ne ya girmama ni, ya mutunta ni, ba shi ne ya ce min ki kula da ni ba, sannan sai zan mai sakayya ci amanarsa, matarsa ta neme ni. Ina, ai Allah baya rabautar da mazinata, yana la yuflihu zalimun, duk mazinaci bai da rabo. Haka Annabi Yusuf ya faɗa. Allah ce wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. Ta gama himmatuwa sai Annabi Yusuf ya neme ta. Ta himmatu ta riƙe shi saboda ya ƙi ya bi umarninta. Wa hamma biha, shi kuma ya himmatu ya buge ta. Wa hamma biha li yadribaha, haka malaman tafsiri suka ce. Ba wai shi ma ya himmata yayi abin nan da ita ba. Suka ce a yadda za a fassara wa hamma biha li yadribaha wa li yadfa'aha, ya himmata zai buge ta ko ya angije ta, ya ture ta, saboda nema ta kama shi da gaggawa. Ba yadda za a danganta Annabi Yusuf a ce wai ya himmata shi ma zai jima'i da ita, la. La an ra'a burhana rabbi. Ibn Abbas ya ce laula an ra'a burhana rabbi, wannan wato Allah ne ya bashi wani kulawa ta musamman, sai Allah ya kare shi bai aikata wannan abun ba. Ibn Abbas ya ce masala lahu Yaqub fa daraba sadrahu fa kharajat shahwatuhu min anamilihi. Me laula an ra'a burhana rabbi din? Allah ne ya ɗauko masa hoton baban shi Yaqub, hoton mahaifinsa. Ana cikin wannan abu kawai sai ga babansa a gabansa, sai Allah izare masa sha'awa ta ɗan adam gaba ɗaya, sha'awa ta ɗan adam ta fita ta ƙarƙashin ta jikin 'yan yatsunsa, kamar ruwa yana ɗiga, ya tsiyaye gaba ɗaya, ya wayi gari bai sha'awar kwata-kwata, bai da sha'awa. Babansa yana ce da shi ka ji tsoron Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka Ibn Abbas ya ce. Imam al-Hakim haka ya rawaito hadisi ingantacce. Imam Zahabi ya ce ƙwarai kuwa. Allah ce kadhalika linasrifa anhu su wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Kaji mun yi wannan ne dan mu kautar da mummunan abu da alfasha a gare shi. Lalle Annabi Yusuf yana daga cikin bayan mu waɗanda Allah ya kiyaye su, mukhlasin, wato ko mukhlisina ko mukhlasina a wata qira'a bi kasri lami, wato a wajen yi wa Allah da'a.
In ka ce mukhlisina, masu ikhlasi wajen yi wa Allah, mukhlasina wajen yi wa Allah da'a, mukhlasina wato waɗanda Allah ya zaɓe su, mukhtarin kenan. To ya aka yi? Bayan ya ce ma'azallah, ai matan nan bata ƙyale shi ba, ya ruga ta bi shi da gudu, sai gashi ana guje guje ratatatatata. Malam, daga rijiya kuma an faɗa hannun mace kuma. Ka san malam sai ya kwamace da yana cikin rijiya. Tashin hankali, annabi ya ga wannan bala'i. Ashe mata suna neman, suna raping ɗin maza ke. Me yasa turawa suke ta magana akan an yi raping ɗin mata, an yi raping? Ai su ma suna raping ɗin maza ai. Suna yi. Suna raping ɗin maza wallahi sosai ma. Yaya aka yi? Ta bi shi da gudu ta cafko rigarsa har sai da ta yaga masa rigarsa ta baya. Ana cikin wannan guje-gujen ashe ga mai gida na ya zo. Kaɗan sai ta ce mai gida, sakamakon wanda ya nufin mummuna abu akan iyalinka shine ka sa shi a kurkuku ka ɗaure shi, ko kuma kai mai azaba, kai masa shegen duka. Wasa baƙal baba wa qaddat qamisahu, qamisahu ne ana, wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha lada al-bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su illa an yusjana aw adhabun alim. Ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an, ka kama shi ka daure shi. Ai ya zina zai yi da ni. A'a, yaya aka yi zai yi zina da ke kuma ya taho da gudu kuma kina bin sa a baya? Haba hajiya mata sarki.
Ta ƙi bari ya tambaya.
Shi kuma Annabi Yusuf Allah ya masa mutum mai kamewa, bai da yawan magana. Ka san akwai mutanen da wallahi da ai ta abubuwa ba za su yi magana ba. Yanzu kaga duk kisan nan har yanzu baka ji kawai in banda ya ce ma'azallah ɗin nan bai ce komai ba. Ga sarki ya zo ya ga ana guje-guje da matarsa. Ta ce sai ka ɗaure shi ko kuma ka masa shegen duka, shi ne azabun alim. Yusuf ɗin za a daka? Ta ce wallahi sai an dake shi. To wannan malamai suke cewa in mace ta nemi wani abu a wajen ka ba ta samu ba, to kuma akwai sharri. Wata mata ta yi ta yi kan ya ce zai aure, ta ce kada ya auren nan. Ya ce don me? Ce kawai kada a yi, ba za ka yi ba. Ya ce kamar ya ba za a yi ba? Ta ce to ba sai ka yi ba. Sai ka yi mu gani. Ka san me ta masa? Wallahi yana kwance ta je ta ɗauko reza ta yanke mai gabansa. Wannan a ƙasar nan aka yi wannan abu. Aka yi ta yaɗawa ana faɗa. Ta kashe shi. Kuma tana nan tana da rai. Akwai wanda ya kira ni yana malam fatawa nake, na ce me faru? Ya ce wallahi tallahi malam matata ce ta bunka mun fetur ta danna mun wuta. Me ya faru? Ce wallahi kawai wai ɗaki nake gyarawa, ta ga ina wani gyaran ɗaki a gidana ina gyara. Ce ya aka yi, me za a yi a nan gurin? Ya ce insha Allah muna neman dai in Allah ya hore dai za a ɗan abin nan. Ya ce wallahi yana kwance akar makalla ta tura galan guda ta sayo na fetur ta yaryafe shi. Fau sai ya ji ashana fa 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 fa. Ya ce da ƙyar ya samu ya tashi da bargo ya ta bugewa yana wayyo Allah wayyo Allah yana ta danna mai wuta, wallahi ƙone shi za ta yi. Akwai marasa tsoron Allah, mijinta matarsa da ƴaƴa da komai ta yadda ta ƙone shi kurmus ya mutu saboda ta san ba abin da za a yi mata. Ana gama ƴan ƴancin ɗan adam, ƴan ƴancin mata za su ɗauka mata lauya. Mata nawa suka kashe mazajensu a nan, an ɗauki hukunci a kansu? Ba a yi, sun ɗanɗana sun gani. Da haka ta bunka masa fetur. So idan ka ga matarka mai fitinannen kishi ne, to ka rinƙa kana kulawa da ka ji kararau kararau ya aka yi kana dubawa. Wallahi tallahi kuwa, billahi azim malam. Billahi azim akwai wanda ruwan zafi ta zuba mai. Gaban ta samu malam ta ɗebo tafasasshen ruwa. Yaya aka yi, ya aka yi, wallahi malam. Kwatsam ta zuba masa. Ya bi ta, ta juya da baya ma ta daɗa watsa masa.
Ya dai mutu kawai.
A yi ƙwarai kuwa. Wannan fa matarsa ce ana tare. Irin wannan rayuwa marar daɗi malam, kana zaune da mugu baka sani ba. Mata shi yasa a nan sura Allah ya bayani ya ce lallai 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 kaidin mata mai girma ne. To yanzu dai ga ta ta kamo shi, Faruwa? Sai ya ba da shaida, ya ce to ranka ya daɗe, a duba, idan rigar Annabi Yusuf ta gaba ta yage, ta gaba, kwalar rigar ta gaba nan, a nan ne ya yage, to matan nan gaskiya take, shi kuma Yusuf ƙarya yake. Idan kuma an ga rigar Yusuf ta baya ta yage, ta baya, to wannan yana nufin matan nan ƙarya take yi, shi kuma Annabi Yusuf gaskiya yi. Qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha. Shine dan gidan babbanta ya zama shaida. Allah ya kawo shi, ya ba wa sarki shawara, ya ce a duba a gani, in kana qamisuhu, qamisuhu can ya ce qamisahu nan nabi, saboda masu hadda a cikin Yusuf qamisahu ne na farko, qamisuhu na biyu. In kana qamisuhu qudda min qubulin, sannan qudda min qubulin, ta gaba ya yage, fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin. To matan nan gaskiya take, Yusuf kuma ƙarya yake, wal iyadu billah. Amma wa in kana qamisuhu, kaga qamisahu, qamisuhu, qamisuhu kenan. In ka zo jerawa, in ka faɗi qamisahu na farko, to qamisuhu na biyu, na uku ma qamisuhu. In an samu rigar nan ta yage ta baya, to ƙarya matan nan take, Yusuf ne mai gaskiya. Sai sarki ya duba, ya ce mu ga rigar. Yana ganin rigar nan ashe ta baya ta yage. Sai shi sarki da ya ga riga ta baya ta yage, ya ce to wannan al'amari kai ku ne mata, gaskiya hajiya shirin ki ne wannan. Allah ya ce falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidi kunna inna kaida kunna azim. Yana dubawa, yaron gida ne ba shaida. Malamai suka ce kaga wannan yana nuna zaka iya karɓar shaida a gurin yaro ma'aikaci mai gadi, zai iya baka shaida. Kar ka ce babban mutum ne kai yayi wa ya zo ai ma magana wannan. Yana dubawa sai ya ga aiko lalle rigar Annabi Yusuf ta baya ta yage. Sai ce tunda ta baya ta yage, to kin fisgo shi kenan, yana gudu ne kina bin sa. In ku ta gaba ne kenan kokawa kuke, yana ƙoƙarin ya rungume ki, kina ture shi, rigarsa ta yage. Sai ce to wannan kaidin ku ne, ya gaya mata gaskiya mana. Wannan sharrin ku ne ya ku mata, wannan makarin ku ne. Wai wani yana neman aure, ku ji kaidin mata mana. Yana neman aure zai ƙara aure, sai matarsa sai ta samu wani ta biya shi, ta ce ka kira uban wance, ka gaya masa, ka ce kana son sa ne saboda Allah, ka ji labari ya ba da yarsa ga wani, to wallahi ka faɗa daga bakin matarsa, ni matarsa ne, bai da lafiya, ciwon kanjamau ne da shi sharkaf. Idan ya ga zai ɗauki yarsa ya kai ta cikin halaka, shi ya ji. Inni laka minan nasihina. Ciwon kanjamau ne da shi, magani yake sha kullum, bai da lafiya. Haka aka kira dattijo, aka ce to Alhaji, an ji dai abin da aka yi na alheri, amma fa gaskiya miji ba lafiya. Ya ce subhanallah, me ya faru? Ai ciwon zamanin nan da shi. Ya ce an fasa. Malam, ka ji kai mata. Haka auren da ba a yi shi ba kenan. Wallahi ba a yi ba. Ta zo tana tafi, ta gama. To suna da shi ya fi 130,000 ɗin banza. Ka san mutum yana da amfani mana. Shi kenan sai sarki ya ce to hajiya fa wannan kai ne gaskiya. Yusuf a'rid an hada. Kai Yusuf, ka bar wannan al'amari, ka yi haƙuri, kada ka rinka ambata, kada ka yada wannan zance a gari, kada sunanka ya ɓaci. Ke kuma matar sarki, wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'ina. Ki je ki nemi Allah ya fi miki zunubinki, lalle kina cikin masu laifi, masu sabon Allah.
Insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu tashi inda matan gari ashe labari kam ya fashe a gari. Ashe matar sarki ta nemi yaron gida ta Yusuf. An yi abin kunya, suka fara yaɗawa ana zagin ta. Da ta ji an zage ta an ɓata mata suna, ta ce to zan yi muku aiki. Kuma za ku ga makaru. Allah ka raba mu da makircin su. Allah ka kare mu da karewar. Wa bi hadha qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu